Da suna Allah mai rahma mai jin kai. Bayan nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin da ya ba mu ainihin dama da ƙudurarsa da mashi'arsa domin haɗuwa a cikin wannan ainihin shiri mai albarka mai taken hasken mai sallah. A hakikatan idan muka ce hasken mai sallah, haske bi ma'ana annur da larabci kenan, wanda wannan haske aka gwama shi da cewa hasken mai sallah. To ko shakka babu sallah haske ce, kenan zai zama ainihin mai sallah yana tattare da ainihin mene? Haske, domin kuwa tana daga cikin ibada wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin farlanta ga ainihin bayinsa. Sallah haske ce. Wata rana Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa ta nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare sai bata gan shi ba, sai ainihin ta matsa sai ta ji shi yana sallah. A yayin da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi sallah, saboda ya kasance akwai haske a sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana ainihin zubar da hawaye har daren nan ya ainihin ƙare. Bilal ya zo da safe ya kira sallah, manzon Allah bai fito ba, ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cike da ainihin hawaye. Wannan abin da zai nuna mana shine haske ga mene? Ga sallah. Sallah haske ce ga ainihin mai sallah, ga bawa. Menene haka? Saboda ainihin sallah alaƙa ce, sila ce tsakanin bawa da ainihin ubangijinsa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin ainihin hadisul qudusi, yake cewa na kasa sallah tsakanina da bawana, inda ya ce qasamtu sala baini wa baina abdi wala abdi ma sa'al. Na kasa sallah tsakanina da bawana, bawana na da abin da ainihin ya tambaya. Lokacin da bawa zai kabbar sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce bawana ya gode mini. Sannan lokacin da ya ce arrahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce bawana ya yabe ni. Lokacin da zai ce maliki yawmiddin, zai ce bawana ya ainihin kambama ni, ya ainihin haɓaka min akan mulkina. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah yake cewa wannan tsakanina da ainihin bawana ne. Idan ainihin ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah zai ce bawana yana da abin da ya tambaya, yana abin da bawana ya tambaya, kuma ina ainihin ba bawana yana da abin da ainihin ya tambaya. Ko shakka babu wannan zai nuna mana mene? Haske ne sallah. Sallah duk mutum ba zai gane wannan hasken ba, ba za ka gane wannan ainihin fa'idan wannan hasken ba sai ga mai sallah, sai wanda sallah ainihin ta ratsa jikinsa, sai wanda sallah ta ainihin bi jininsa a lokacin da yake sallah. Wannan kuwa ba don komai ba za ka gane haka sai idan ka san menene ma'anar sallah, mecece sallah. Domin lokacin da ka san abu, a lokacin da kake sanin mahimmancinsa, lokacin da ka san mahimmancin mene? Sallah. Sallah sukan malamai suka ce sallah a lugha ta larabci shine addu'a, bi ma'ana addu'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kayi sallah gare su, bi ma'ana kayi addu'a gare su, domin addu'a ka gare su natsuwa ne, yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sallah ta zo da ma'anarta ta lugha inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallah Allah subhanahu wa ta'ala ga bayi shine rahmarsa ga bayinsa. Sallah ta mala'iku shine ainihin istighfari da tuba ainihin ga bayi. Sallah ga bayi shine addu'a wa tadarru, kankan da kai.
Bi ma'ana ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce sallah. Idan aka ce sallah a kalmarta ta Larabci, sallah, idan aka ce sallah a cikin shari'a ta Musulunci, ita ce ainihin wata ibada keɓantacciya ko maganganu, bi ma'ana akwal, ko wasu ayyuka waɗanda suke ainihin keɓantattu, wanda take farawa da kabbara ta kuma ƙare da ainihin sallama. Wannan sallah an farlanta ta tun daga ainihin dukkan annabawa waɗanda suka gabata, dukkan al'ummu an farlanta musu wannan sallan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake hakaito mana a cikin littafinsa, ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce ba umarce su ba sai da ainihin mene? Ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan addini tsarkakakke, sannan su ainihin tsayi da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta sallah tun daga kan ainihin al'ummomin da suka wuce. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ke cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ta kasance kitaban, bi ma'ana mafruda, ai an farlanta ma bayi, mu'akkatan kuma a cikin wasu lokuta. Wannan ke nuna wajabcin sallah. Haka hadisin da Ibn Umar ya ruwaito, in buniyal islam ala khamsin, wannan addinin ya ginu akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan. Wannan ainihin yana bayyana mana cewan sallah ainihin wajibi ce akan ainihin duk wanda ya balaga a cikin wannan al'umman, kuma ainihin yana da hankali. Saboda haka sai ya zama da wannan yanzu mun san menene sallah, sannan kuma menene wajabcin ita kanta sallah. Lokacin da bawa ya san cewa wannan sallah wajibi ce, sannan kuma ya san cewan farilla ce a kansa, wannan zai sa ya himmatu domin wajabta abu a kansa. Wanda ya wajabta mishi lallai ya cancanta, domin shine makasudin ainihin samar da shi a cikin wannan ainihin rayuwa, a cikin wannan duniyar da muke ciki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban ainihin halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mini. Saboda haka kenan wannan ainihin sallah, kamar yadda manzo Allah ke cewa hiya imaduddin, ita ce ginshiki na ainihin wannan addinin gaba ɗaya. A cikin haka bawa ya san cewa wannan sallah wace ce ita, ya san cewa wannan sallan ainihin menene ma'anarta, ya san cewa wannan sallan menene hukuncinta, bi ma'ana hukuncinta wajabci akan ainihin a kansa. Sannan lokacin da ya himmatu don sauke wannan wajabcin, wannan ya kuma fahimci wannan alaƙar da take tsakanin shi da ainihin ubangijinsa, to a wannan lokacin da ainihin zai himmatu don sauke hakan, to zai sa ya ainihin gane cewa lallai sallah tana da muhimmanci. A lokacin kuma da ya shiga cikin sallan tare da yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, tare da yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar yadda ya ce ku ainihin yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, sallu kama ra'aytumuni usalli. To a wannan lokacin ne zai fara jin ɗanɗano da daɗi na sallah. A wannan lokacin ne zai fahimci irin hasken sallah. A wannan lokacin ne za ka ga cewa fuskarsa tana haske, ransa yana haske, gabansa suna haske, ba don komai ba sai don hasken da ya tattaru a cikin sallah. Sallah haske ce. Da sallah za ta ƙarfafa maka gabanka domin motsa jikin da kake a cikin sallah. Da sallah za ta gyara maka zuciyarka domin ganawar da kake da ainihin mahaliccinka a lokacin da kake sallah, kamar yanda ya gabata Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa sallah tsakanin shi da bawansa don muhimmancin sallah, domin alaƙa ce mubasharatan kai tsaye tsakanin ainihin bawa da ainihin ubangijinsa. Wannan zai nuna mana ainihin muhimmancin sallah da kuma ainihin Kasantuwar sallah a rayuwar, tasirin sallah a cikin rayuwar ɗan adam, a cikin rayuwar mumini, ainihin wanda koyaushe zuciyarsa tana ainihin ɗamfare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan banda ainihin kasantuwar sallah wajibi ce, kasantuwar sallah ainihin farilla ce akan ainihin bayi. Lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa yana sallah, a lokacin da zai halarto wanda yake tsaye a gabansa, a lokacin da zai ainihin halarto girman wanda ya tsaya a gabansa, a lokacin da zai hakaito darajar wanda yake a gabansa shine Allahu subhanahu wa ta'ala, a wannan lokacin zai sa ya ji natsuwa, zai sa ya rabu da duk wasu ainihin tunane-tunane da duk wasu damuwoyi da duk wasu abubuwa wanda za su kau da shi tsakanin shi da wanda yake ganawa da shi. Kamar mutum ne a lokacin da ya zo yana ganawa da ainihin wani babban sarki, sai a ce yau gashi ga sarkin ya shirya komai da komai gashi a gabansa, sai ya zama ya juya ya kyala wannan sarkin. Me kuke tunani? Kaga zai zama wannan wanda ya zo ya juya kamar bai san mahimmancin wannan sarkin da yake gaban shi ba, ko bai san mahimmancin abin da zai samu a wurin wannan sarkin da yake gabansa ba. Ina ainihin ga wanda ya san girman Allah, ya san ainihin matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, sai gashi ya samu dama, ya samu wani fursa wanda zai gana da Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ba tare da ainihin shamaki ba. Shi yasa a lokacin da bayan Allah nagari suka zo suna sallah, za ka tarar da cewan sun ajiye komai, sun fitar da komai, sun watsar da komai, sun ajiye shi a gefe. Abin da suka sa a gaba shine ainihin halarto da girman Allah subhanahu wa ta'ala, halarto da darajar Allah subhanahu wa ta'ala da buwayarsa a gabansu, da ainihin kwaɗayin rahamarsa da kuma ainihin tsoron azabarsa. Ya ɗan uwana, a wannan lokacin ne, lokacin da ka samu irin wannan tunanin, ka samu wannan fahimtar da ainihin sallah cewar ganawa kake da Ubangijinka, to a wannan lokacin ne za ka samu wannan natsuwar. A wannan lokacin ne za ka samu wannan natsuwa wacce za ta haifar maka da samun jin daɗi. Sai ka ga ainihin ka samu haske a cikin ranka, ka samu ainihin natsuwa a cikin ranka, ka samu wani irin jin daɗi da farin ciki a lokacin da kake mene, kake ganawa da Ubangijinka, bi ma'ana a cikin sallah. Shi yasa bayi na gari zaka ga a lokacin da suka samu damuwa, babu abin da suka ɗauka magani, babu abin da suka ɗauka zai fitar musu da wannan ainihin damuwar da wannan baƙin cikin, face sai su tashi zuwa ga mene, zuwa ga sallah. A yayin da suka tashi zuwa ga sallah, zai zama za su watsar da duk wani abu don ganawa da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala, don ganawa da ainihin Ubangijinsu a wannan lokacin. To saboda haka sai ya zama, na'am, sai ya zama lokacin da suka zo suka kabbara sallah, suka ce Allahu Akbar, sun fitar da komai, sun ainihin ajiye komai, sun watsar da komai, sun sa komai a bayansu. Faɗin Allah mai girma, bi ma'ana da harshensu da ainihin zuciyarsu da gabansu, sun tattaro sun ajiye duk girman wani abu, suna kallon girman Allahu subhanahu wa ta'ala ne kaɗai a wannan lokacin. Shi yasa sai ya zama ainihin suka haramta ma kansu komai, suka haramta ma kansu tunanin wani abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, suka haramta ma kansu tunanin wata sha'awa in ba sha'awa da ɗanɗano da zaƙi na ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ba, suka haramta ma kansu kallon komai in ban da tunanin cewan ga su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, shi suke sha'awan kallo, suna halarto da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala gashi kamar a gabansu, ba su waige, ba su juyawa nan, domin kada su yi asara jin daɗi ta kallon ainihin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokacin a ainihin mene, zuciyansu. Subhanallah, lallai akwai haske, akwai daɗi a cikin sallah.